Za mu ba ku labarin wata yarinya ne. Wannan yarinya yarinya ce kyakkyawa, 'yar babban gida, mai daraja da alfarma, amma sai ta fada cikin tarkon soyayya da wani bawan Allah, wanda shi ma za mu ba ku labarinsa. Za mu labarta muku yadda soyayya su ta kankama har ta kai ga aure halastacce, amma a tsakiyar rayuwa kuma sai suka samu tangarɗa, addinin Musulunci ya raba su. Tare da haka ba su daina soyayya ba, har sai da Allah maɗaukin sarki ya sake sa igiyar la ilaha illallah ta sake haɗa wannan aure tsakaninsu. Soyayya ce haƙiƙa ne mai ban sha'awa a wani wuri, a wani wuri cikin labarin tana da ban tausayi, a wani wuri kuma tana da tada hankali. A kowane wuri a wannan labari akwai darussa. Saboda haka so nake ku rubuta mini darussan nan da kuka amfana da su domin ƙarshen karatu in tambaye ku. Wadda ba ta da littafi da alƙalami ta ɗauki wayarta ta buɗe wani wuri inda take iya rubutu, sai ta rubuta fa'idodin da ta ɗauka, wadda ta samu 5 da wadda ta samu 10 da wadda ta samu fiye da haka. Idan na tambaye ki to kake maimaita wadda fa'idar da wata ta bayar. Wannan yarinya da za mu ba ku labarin ta sunanta Zainabul Kubra bintu Muhammadin Rasulillah. Bintu Muhammadin Rasulillah. Ba ku salati ga annabi in an kira shi sunansa? Da wannan zan san muna tare koko hankalinku yana can wurin girki. Zan ba ku labarin soyayyar Zainabul Kubra diyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Abul As ibn Rabi', wanda cikakken sunansa Laqit ibn Rabi'a. Shi ma zai iya tambaye ku sunansa. Sunansa Laqit ibn Rabi'a, ana masa laƙabi Abul As ibn Rabi'. Laqit ibn Rabi'. Labarin soyayyarsa da Zainabul Kubra ya fara tun kafin mahaifin Zainab ya zama manzon Allah, tun kafin a aiko shi a yi masa wahayi zuwa ga talikai. Abul As ɗan uwan Zainab ne, da mahaifiyarsa da mahaifiyar Zainab uwa ɗaya uba ɗaya suke. Wace ce mahaifiyar Zainab? Nana Zainab ita ce babbar 'yar manzon Allah. To wace ce ta haife ta? Karatu ba zai yi da ku ba in ba ku iya ba da, ba ku iya buɗe baki ku magana. Yawwa, kun sani ba rufe. Nana Khadija bintu Khuwailid. To akwai Halatu bintu Khuwailid, 'yar uwarta, uwa ɗaya uba ɗaya, ita ta haifi Laqit ibn Rabi'a Abul As. Don haka idan ya shigo gidan manzo Allah yana da shamaki. Ɗakin wa zai je? Ɗakin innarsa, yan mahaifiyarsa Nana Khadija bintu Khuwailid. Abul As ɗan kasuwa ne, falke ake tako? Falke ne mai yawon duniya wajen kasuwanci. In ya tafiya ya dawo ƙarere kafin ya je ko'ina sai ya zo ɗaki na Khadija, innarsa. Da kuma a nan ne na Khadija ta fahimci irin kallon so da ƙauna da yake yi ma ‘yar uwarsa Zainabul Kubra. A hannu ɗaya, wato ta fahimci ita ma Zainab zuciyarta ta karkata gare shi. Wato ana soyayya idanu, ba fara zance ba, ba fara magana ba. Shi kansa Abul As matashi ne, ɗan gaye kyakkyawa, fitacce ne cikin samari 'yan kasuwa. Ganin wannan abin da ke gudana, Khadija sai ta ɗanyi kuskus da ‘yar uwarta Hala. Ta shin kin san abin da ke gudana tsakanin yaran nan? Ta ce eh, tana da labari. To nan take suka shirya magana aure tsakanin waɗannan yara. Sannan ta kyankyasa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk ya ji irin wainar da ake toyawa a cikin gidansa. Da yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum da mai saukin kai, mai sakin jiki ga yayansa, nan take ya kira Zainab. Ya ce mata ga abin da ya samu labari. Ya ce kin amince da ɗan uwanki a matsayin miji na aure? Yarinya mai tarbiyya mai kunya, me za ta yi a irin wannan yanayi? Me za ta yi a irin wannan yanayi? Sai ta sunkuyar da kai, ta yi murmushi irin murmushin wanda ya amince. Amma na tabbata inda za ka dafa ƙirjin Zainab a lokacin, inda za ki dafa ƙirjinta za ki ji zuciya tana buga tana ɗar ɗar, ko ba haka ba?
Tana Allah Allah kan mahaifinta ya ce bai amince ba. To bayan haka sannan manzo Allah ya kira ɗansa Abul As, ya tattauna da shi. Abul As da yake namiji ne, shi bai ɓoye ba, ya ce eh, gaskiya ne abba, ina son ta, ba ina so a haɗa aure tsakanina da ita. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi bai ɓoye masa ba, nan take bayyana masa ya amince da buƙatarsa. To a hankali aka sa rana, aka yi baiko irin na al'ada, aka amince da aurensu. Labari ya game birnin Makka. Na ga muku lokacin ba aiko manzon Allah ba. Labari ya game birnin Makka, ana ta sa albarka. A kwana a tashi lokaci yayi, aka sa rana, aka ɗaura aure. Nana Khadija a wancan lokaci tana cikin abu biyu, tana cikin farin ciki, tana cikin damuwa. Menene farin cikinta? Duk wanda ta haifi ɗiya mace tana fatar Allah ya nuna mata ta isa aure, ta aurar da ita, haka ne ko ba haka ba? Sannan kuma za ta aurar da ita ga ɗanta wanda nata ne, su suka ɗaka shi ka ɗaka, abu namu maganin akwaɓe mu. Tana farin ciki da haka, amma kuma tana cikin damuwar rabuwa da babbar ɗiyarta wadda ita ke ɗebe mata kewa a lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama baya cikin gida. Da lokacin aure ya gabato,